No, sai ka ga an yi shiru, ka cutar da kanka. Bayan nan idan miji baya nan, ka je kana wasu halayya daban da bai kamata ba. Me amfanin matan aure ta dinga bin 'yar uwarta mace har ta kawo ta cikin gidan aurenta, har su kwanta a gadon mijinta su yi iskanci? Me amfanin wannan abun? Gaskiya mu da ba mu yi aure ba, matan aure kuna discouraging namu. Kuna sa mu ga kamar auren nan kamar wani prison ne, kamar wani wahala ne ake ji a ciki. Sai ka ga yanzu 'yan mata suna sha'awar yin aure, kowa yana sha'awar yin aure. Amma me? Sai ka ga bayan an yi auren, idan aka yi aure bayan wata ɗaya, wata biyu, sai ka ga mace tana so ta fito. 'Yan bayan me za su ce? Dama auren ai ba wani daɗi gare shi ba, gashi ta shigo ta fito. Bari in gaya muku, duk wacce ta gaya muku cewa aure daɗi gare shi ko kuma aure idan ka je ba za ta taɓa ɓata maka rai ba, ka yi karya. Yau ni zan gaya miki cewa duk wanda ya ce miki zaman aure ba zaman haƙuri ba ne, ya ruɗe ki kuma ya yaudare ki. Kar ku je kuna expecting kullum a faranta muku rai. Kar ku je kuna expecting kullum kai ne daidai, ba wanda zai ɗaga ma murya. No! Wata rana dole sai ka yi kuka. Ba wai don ba a son ka ba ne. Saboda me? Zo mu zauna, zo mu saɓa. Yanzu auren sha'awa ake, auren marmari. Watakila ba ta da freedom. Sai ka ji suna ce bari in aure a sake ni in samu freedom in je duk inda za ni. Wasu abin da ya sa suke aure kenan. Wasu kuma za su ce a'a, cikin kawayena kowa aure, ni ma bari in je in yi, bayan na gaji in ce zan fito. Ina nan dai da lakanin nan na taɓa yin aure kuma ni bazawara ce.